بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hujurat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 5, bayani game da waɗannan mutanen ƙauye da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka kasa kansu a bayan ɗakunan matansa, suna kwala mishi kira ya fito, sun zo domin su tattauna da shi. Allah ya ce haka bai dace ba. Mun karanta ayoyi da yawa da suke bayani game da ladabi game da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Allah ya ce waɗannan da suka zo suke kiranka ta bayan ɗakunan gidanka, Allah ya ce mafi yawansu ba su hankaltan abubuwa, ba su lura da abin da ya dace da abin da bai dace ba. Wadda zai kalli abu ta fiskar da ta dace, ai ko makwabcinsa ne ba zai je bayan gidansa yana kwala mishi kira da sunansa akan ya fito zai yi magana da shi ba, balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walau annahum sabaru, Allah ya ce ina ma da su yi haƙuri, hatta takruja ilaihim, har ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum. Allah ce da wannan shine mafi alkhairi a gare su. Kuma bayan ya fito ma sai wani ya tashi a cikinsu ya ce ya Rasulallah, inna hamdi zainun wa inna dhammi shainu. Ya kaga hadda dan wani buɗe ido buɗe ido. Ya ce ya manzon Allah, ni ɗin nan in na yabi mutum to darajarsa ta tashi, idan na soke shi na aibata shi to ya kuma ɗaiɗaice kenan. Yana gama maganan annabi sai ya ce mishi zaka Allahu azza wa jalla. Ya ce mishi ai wanda ya isa haka sai dai Allah.
Allahu akbar.
Wanda ya isa haka sai Allah. Ya ce inna hamdi zainun, ya ce ma annabi yabona idan na yabi mutum na gwada shi na faɗi alkhairai a kansa to ya yi ado, darajarsa ta tashi, ta tashi kenan. Wa inna zammi shainun, ya ce in na ɓata mutum kuma to shi kenan kuma ya ɓaci. Annabi ya ce mishi zaka Allahu azza wa jalla. Ya ce a wadda ya isa haka sai dai Allah. Ya daɗin musulunci kenan. Shine wato izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha. A ɗaga darajar wani Allah ne kawai ya isa yi. Duk wanda yake ganin zai iya in ya ambace ka ya ɗaga darajarka, to ya zo ya yi taɗin 'ya'yansa ya ɗaga darajarsu.
Allah ya saka.
Allah bai isa ba.
Shi ma in mai darajar ne, wallahi haka kawai ya ga Allah ya ɗaukaki darajarsa. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah ya ce kuma in na kaskantar da mutum, in na walakantar da mutum, Allah ce kuma ba wanda ya sai ya daga darajarsa. Annabi ya ce ta wannan sifa ce ta Allah. Allah shine mai yin yadda ya so a lokacin da ya so. To dukkan waɗannan ayoyi sun yi bayani game da ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yadda ya kamata mu mu'amalance shi wajen kiran sunansa, wajen idan an ambace shi mu yi mishi salati, wajen sa shi a gaba a matsayin jagora, ba wani jagora gaba gare shi, da kuma jan kunne kar ka gabatar da kanka ko waninka gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma shi kaɗai ne aka sa mana aka ce in ka bi shi ka shirya, in ka bi shi ka dace. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Kun ga kiran farko da Allah ya yi wa masu imani game da al'amarin Allah da manzon Allah. Allah sai ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ya ce idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, wani bayani game da wani daga cikin 'yan uwanku musulmi, Allah ce fatabayyanu, ku nemi bincike akan magana. A wata ƙira'a fata tabbatu. Allah ce kar ku yi suka, Allah ce sai kun tabbatar da wannan labari. Wannan na daga cikin darasi da Suratul Hujurat ta zo da shi, yadda kuma ya kamata mu musulmai mu mu'amalanci junanmu a tsakaninmu. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari game da wani ɗan uwanku, suka, aibatawa, wata mummunar magana, Allah ce fatabayyanu, Allah ce to ku yi bincike. Me yasa aka ce mai fasiki? Saboda labari ne na sukan wani, labari ne ba mai daɗi ba. Wani ne ya zo ya same ka ya ce maka makwabcinsa ya mishi goma ta arziki na alkhairi, sai ka ci gaba da addu'a da fatan alkhairi. Amma idan ya zo ya ce makwabcinsa ya cuce shi, Allah ce to ka bi a hankali, ka bi a hankali. Idan wani ya zo muku da labari akan wani ɗan uwanku, Allah ya ce fatabayyanu, ku nemi bayani, ku binciki al'amarin, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce saboda kar ku afka ma waɗansu mutane a cikin mutuncinsu, Allah ce kuma akan rashin sani, ma'ana ba akan tabbataccen bincike ba, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce sai ku wayi gari kan abin da kuka aikata na zargin su, kuna masu nadama a nan duniya ko kuna masu nadama a gaba ga Allah ranar alkiyama. Wannan doka ne a musulunci. Duk wanda ya zo maka da wata magana da take taɓa mutuncin wani, suka akan wani, aibata wani, Allah ce kar ka shiga maganar sai ka yi bincike. Wannan doka ne a musulunci, doka ne a musulunci. Idan da musulmai sun ɗauki irin waɗannan ayoyi sun sa su a cikin ayyukansu, da da yawa cikin rigingimun da muke ciki da mun magance su, da mun magance su. Kuma akwai wani abu da yake faruwa.
Wato in dai har wani ne zai zo maka da magana akan wani na suka ko aibata shi, in dai za ka ɗauki maganar ka yi aiki da ita, to duk juyin duniya da kai sai ka yi kuskure. Wannan ka ɗauke shi ƙa'ida ce. In dai har wani zai zo maka da magana akan wani kuma ka ɗauki maganar ka yi aiki da ita, to duk ran da haƙiƙan abin ya bayyana maka sai ka samu kuskure a cikin hukuncin da kai. Saboda ka ɗayan biyu, in baka da lokacin bincike, watsar da maganan ka ci gaba da harkokinka. In kuma ka lazimta ma kanka sai ka karɓi maganan ko sai ka tofa albarkacin bakinka, Allah a ƙur'ani ya ce to kai bincike tukuna. Jama'a mun fahimta? Wannan shine tarbiyya da Allah ya mana a cikin Alƙur'ani, shine tarbiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana a cikin sunnarsa. Duk wanda yake musulmi nagari, kaga shi yasa Allah sai da ya kira masu imani, sai da Allah ya kira masu imani. Wannan shine tarbiyya da Allah ya tarbiyyantar da musulmai akai. Idan aka zo maka da magana, aka zo maka da labari bai bai akan wani, Allah ce kai binciken magana, kar ka tofa wani abu, ka yi bincike akan magana. Haka ya faru da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin jarrabawa da Allah ya mishi. Annabi Dawud shine annabi na farko da Allah ya haɗa mai biyu, shine annabin kuma shine shugaban ƙasan. Ba shine daga baya ɗansa Annabi Suleiman ya zo ya gaji shi ba. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai ce wa atahu Allahul mulka wal hikima. Allah sai ba shi mulki, ya ba shi annabta, duka biyu aka haɗa mishi. Wata rana Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana cikin mihrab ɗinsa inda yake zama ya yi ibadodinsa, sai waɗansu bayin Allah sai suka tsallako katangar, sai suka shigo suka same shi. Allah ya ce wa hal ataka naba'ul kasmi.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم وقالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Inna hadha akhi.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Wa zanna Dawudu annama fatannahu.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hal ataka naba'ul kasmi iz tasawwarul mihrab. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin labarin waɗansu da suka yi kusuma suka yi saɓani a tsakaninsu ya zo maka? Ma'ana ka taɓa samun labarin waɗannan bayin Allah da saɓani ya shiga tsakaninsu, iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka tsallaka katangar Annabi Dauda suka shiga suka same shi. Iz dakalu alaihi, lokacin da suka shiga suka yi kicibis da Annabi Dauda, fafazi aminhum, sai ya razana da ganinsu. Me ya faru? Wani tashin hankali ne ya taso nemansa har a ce sai an tsallako ta katangar gidansa?
Qalu la takaf, suka ce mishi karkara zana, kasmani, mu biyun nan masu kusuma ne, saɓani ne ya ɓarke a tsakaninmu. Baga ba'aduna ala ba'adin, ai zalama ba'aduna ala ba'adin, sashi ne ya zalunci sashi. Fahkum bainana bil haqqi, mun zo ne ka yi hukunci tsakaninmu da adalci, wala tushtit, kar ka yi zalunci, wahdina ila sawa'i sirat, suka ce ka nusar da mu zuwa ga tsakiyar hanya, ma'ana gaya mana hukuncin Allah akan saɓanin mu sai mu ɗauka. Sai ɗaya ya fara bayani, ya ce inna haza aki, wannan da muke tare da shi ɗan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'jatun, yana da tumaki guda 99, waliya na'jatun wahida, ni kuma tinkiya ta ƙwaya ɗaya ce. Faƙala akfilniha wa azzani fil kitab, sai ya matsa mun lamba, ya ce sai dai na bashi ɗayan nan ya cika nashi su zama garki. Shi fa guda 99 Allah ya bashi, ni tinkiya ta guda ɗaya ne. Saboda haka sai ya ga ai riƙe guda ɗayan kamar bayi da amfani, to ka mana hukunci, ya dace na bashi, kuma shi ya dace ya tambaye ni, a hakan kuma ya yi godiya ma Allah. Annabi Dauda sai ya ce ƙala laƙadi zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni ajihi. Annabi Dauda ya ce hakika ya zalunce ka ta yadda ya tambaye ka tinkiyarsa ka hada da tinkiyarka ka hada da tumakinsa. Sai ya ce mishi amma ka yi haƙuri, wa inna kathiran min alkulata'i, dama da yawa daga cikin waɗanda ake hada-hada da su yau da gobe, ake hulɗa da su yau da gobe, la yabghi ba'dhum ala ba'dhin, sashi na zaluntan sashi, illal ladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda da a yi hulɗa da su ba su yi zalunci ba, ba su yi murɗiya ba, ba su yi dannel ba, sai dai waɗanda suka yi imani suke aikata ayyukan ƙwarai, wa qalilun mahum, su ɗin kuma 'yan kaɗan ne. Kun ji hukuncin Annabi Dauda? Sai suka tashi suka fita. Kaga ai yayi hukunci tunda ya ce laqad zalamaka, ya zalunce ka. Mutanen nan suna fita, Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, ai aikana Dawudu annama fatannahu. Annabi Dauda sai ya gano inda shari'ar ta samu matsala. Me matsalar? Shine ba bai saurari wannan ba, kawai ya ce an zalunce shi. Wa zanna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dauda sai ya tabbatar mun jarabce shi. Fastaghfara rabbahu, ya nemi gafaran Allah, wa karra raki'an wa anab, ya faɗi yana mai sujuda ga Allah, yana mai komawa zuwa ga Allah. Fa gafarna lahu zalika.
غفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ya ce fa gafarna lahu zalika, sai muka gafarta mishi wannan. Wa inna lahu indana la zulfa, Allah ce don Annabi Dauda yana da kusanci da matsayi a gunmu, wa husna ma'ab, kuma na da kyakkyawan makoma. To bayan an gafarta mishi, Allah sai ya ce kuma ya Dawud, Allah ya ce mishi ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa a bayan ƙasa, shugaba jagora a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka dinga hukunci tsakanin mutane da gaskiya da adalci. Wala tushidit, haka ne, fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi il hawa, kar ka bi abin da ranka ke raya maka, fayudillaka an sabilillah, zai kautar da kai daga hanyar Allah.
Innal ladhina yadilluna an sabilillah, waɗanda suke bata suke kaucewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka yi watsi da shi na haɗuwa da ranar hisabi, shine ranar alkiyama. Jama'a, mun saurara wannan shari'an fa duka biyu suna da ɗayan kuma yana zaune, ɗayan yayi bayani. Da yayi bayanin kuma shi bai ce ba haka bane, amma dai da yake ba a tambaye shi ba, Allah ya ce an yi kuskure. Ina wadda ya zo maka da bayanin, ɗayan bai san ma wani ya zo ya ma bayani ba. Jiya muke jan hankali a kai. Wannan ya fi faruwa a harkan zamantakewar auratayya. Mutum yarsa tana gidan miji, kawai za ta taso ta zo ta same shi, ta kwashe labarin gidanta da saɓaninsu da mijin. Tun kan mijin ya zo ya yi bayani, uban zai fara zaginsa: wani dama bayi da mutunci, duk abin da muka mishi. Ranka ya daɗe, ni kasan ya faru, gidanku ba ɗaya ba, wataƙila da daddare suka yi faɗansu. Yanzu saƙon ‘yarka har ya wadatar ka hukunta mijinta? Bayanan da ‘yarka za ta maka akan saɓaninsu da mijinta ya kai ka yi mai hukunci ka ce ba mutumin kirki ba ne? Yadda ta zo ta zauna ta ma bayani, sai ka kira shi ka ce ma bayani. Idan ya ma bayani, duka biyu 'ya'yanka ne, wadda yake da kuskure sai ka mai fada a gyara mishi. Jama'a, mun fahimta? Ka duba Annabi Suleiman, yana daga cikin mulki da Allah ya bashi. Kasan ya mulki mutane, aljanu, tsuntsaye da dukkan sauran da yawa cikin halittu, duk suna ƙarƙashin mulkinsa. Wata rana yana bin office, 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 yana bincikan ma'aikata, sai nemi alhuda-huda, bai gan shi ba. Wata fakka da tsaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Wata fakka da tsaira, Annabi Suleiman yana binciken ɓangaren tsuntsaye, sai bai ga alhuda-huda ba. Fakala, sai ce: mali la'ar alhuda-huda, yaya ban ga alhuda-huda a bakin aikinsa ba? Am kana min alga'ibin, ko yayi kilawai ne? Sai ya ce la'u'adhibannahu azaban shadida. Annabi Suleiman ya ce wallahi zan azabtar da alhuda-huda azaba mai tsanani, aula azbahannahu, ko na yanka shi kowa ya huta, aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo dalili mai ƙarfi na kin zuwansa bakin aiki. Haka ake yi, haka ake yi. Ya kawo dalili. Kai ne ka ce wa matarka in ta je ta dawo ƙarfe 1, ba ta dawo ba sai ƙarfe 4, to kar tana shiga gida ka haura mata, tambayanta da ka yi me ya faru. In ta kare kanta fa ni'ima, in ba ta kare kanta ba shikenan sai ka yi faɗanka. Duk wadda za a hukunta shi ko za a tuhume shi, dole ne a musulunci sai an ba shi dama ya yi magana. Kuma Allah ya ce fa makasa ghaira ba'id.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبإ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Allahu akbar. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
وقومها يسجدون للشمس من دون الله فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard.
الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Sai Annabi Sulaiman ya ce kala Sannan
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
To kaji. Ba a jima ba da gama maganan Annabi Suleiman sai ga alhuda-huda yana zuwa, sai ce ma Annabi Suleiman: "A hattu bi malam tuhita bihi, na samu wani labari, na gano wani abun da baka san shi ba." Yanzu kaga ai dole a saurare shi. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, yanzu na zo maka ne daga Saba'i da wani labari na gaskiya na yaqini. Yace na tafi Saba'i ne, inni wajadtu mar'atan tamlikuhum, wata mata na samu tana mulkan Saba'i, wa utiyat min kulli shay'in, kuma matar ita ma an ba ta komai da mulki ke buƙata, walaha arshun azim, kai tana da wani babban gadon mulki na sarauta. Ba ku ji ana Balkisu mai gadon zinare ba? Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na same ta ita da mutanenta suna sujuda ne, ma'ana suna bautar rana ne koma bayan Allah. Ya ba shi labarin duk halin da ake ciki. Yana gamawa, Annabi Suleiman sai ya ce: "Sananzur a sadaqata am kunta min alkadibin." Ya ce to za mu bincika labarin, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Shugaba kenan. Amma irin na yanzu galibi su ba su yarda ma da tafiyar ba in ba gulmace gulmace. Zai magana ce, ranka ya daɗe, wannan maganganun da wannan nan fa ya habaici fa yake maka, ka saurara ka ji. Ka san matuƙar ka yadda da zamantakewa da 'yan gulma, kai ma baka isa ka zauna lafiya ba, baka isa ka zauna lafiya ba. To kaga alhuda-huda ne, yana daga cikin kusoshi a cikin fadar da ya zo da labarin, ya ce za mu bincika. To addini kenan, shi mai addini haka yake. A sadakata am kunta min alkadibin, gaskiya ka faɗa ko ba gaskiya ka faɗa ba? Ya ce za a bincika. To haka musulmai suke rayuwa, haka musulmai suke rayuwa. Kawai yaron ka ya dawo daga islamiyya ya ce maka malam ya daddake ni kaza kaza kaza, shikenan sai ka haura. A'a, da saura a sunna. Bincike ake yi. Baka ga Iblis ba da Allah ya mishi umarni ya yi sujuda ya ƙi? Allah ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Qala ya iblisu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Ya ce wa mala'iku zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar taɓo. Wannan maganan Allah ya gaya musu tun kan ya halicci Annabi Adam, ya ce musu zan halicce shi. Fa'iza sawaituhu, Allah ya ce idan na daidaita gaɓoɓinsa, na tsaida halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, faqa'u lahu sajidin, kuna ganin yayi motsi, Allah ce ku faɗi kuma sujuda. Kun ga wannan labarin an bayar tun ma ba a yi Annabi Adamu ba. Ana busa ma Annabi Adamu rai, fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'in. Allah ya ce dukkan mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda. To Iblis na tare da su, shi jinnu ne ba mala'ika ba ne, amma dai Allah ya ɗaga darajarsa ya sa shi a cikin mala'iku.
Fasajada almala'ikatu kulluhum ajma'in illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Allah ce sai Iblis shi ya ƙi ya zama daga cikin masu sujuda. Duka an faɗi an yi sujuda, Iblis na tsaye ƙiƙam. Allah sai ya ce ƙala, Allah sai ya ce ya Iblisu, kaga hadda ya Iblisu. Allah ya ce mishi ya Iblisu, ya kai Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me yasa kai baka yi sujuda ba? To musulunci kenan. Amma Allah ya san me yasa bai yi ba. To amma saboda a koyar da kai sai an tambayi mutum ya ba da amsa, sai aka tambaye shi. Ka san wani idan aka kai mai gulman zai ce ai na san shi ne. A'a, ko ka san shi ne wannan sai ka san me ya faru. Yanzu Allah shi bai san Iblis ba ne? Bai san me yasa ya hana shi ba? To amma saboda Qur'ani ya nuna ma ga yadda ake yi, ya ƙi sujudan a gaba ga Allah ya ƙi. Amma Allah sai da ya tambaye shi ya Iblisu, ya kai Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ya hana ka zam tare da wadda suka yi sujuda? Qala, sai ya ce ma Allah lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba dan yi ba ne, ka halicci mutum daga tabo a gabana kuma ka ce an mai sujuda, kawai ba dan yi ba ne, ba dan yi ba ne. Ba ya ba da ansa ba? Yanzu kaga duk hukuncin da za a mai ai zai biyo bayan amsarsa ne. To Allah sai ya tsine mishi albarka. Allah ya tsine mishi, ya nisanta shi daga rahama. To haka ake. Amma in uwa don Allah muna fahimta? To kaga yadda muke ɗaukan labaru daga 'yan uwanmu ai akwai gyara. Yanzu jiya ai mun karanta Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u, Allah ya ce su zauna a aljanna. Wa idh qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah ya ce mun ce ma Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u ku zauna a aljanna, wa kula minha ragadan haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so a aljanna. Sai Allah ya nuna musu wata itaciya ya ce wala taqraba hadhihi shajara, amma kar ku kusanci wannan itaciyan, fatakuna minaz zalimin, sai ku zama daga cikin waɗanda suka yi zalunci. Ba Allah ya hana su ba? Ya ce kar su ci wannan itaciyan. Shedan yayi ta kai kawo sai da ya sa Annabi Adam da matarsa suka ci itaciya. Bayan sun ci itaciya, wa nadahuma rabbuhuma.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
To yanzu sai ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa na Hawwa'u sun ci itaciya, sun ci itaciya, sun ci ice, sun ci ice. Wa nadahuma rabbuhuma, Allah ya ce ubangijinsu sai ya kiraye su su biyun nan. Allah sai ya ce ma Annabi Adam da matarsa alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hana ku cin itaciyan nan ba, wa aqul lakuma, kuma ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan makiyinku ne mabayyani. Kala, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Ai Allah ya san me yasa suka ci itaciya. To amma dai yanzu tunda sun ci itaciya akwai buƙatar a yi magana da su. Me yasa bayan an hana ku? Sai su yi bayani. Jama'a, duk inda za ka bi Alkur'ani haka tsarin yake. Saboda ka duk ran da kaga ana ɗauko maka maganganun waɗansu kana zagin su, kana jifan su da waɗansu munanan ayyuka ba bisa dalili ko tabbataccen bayani ba, to ka sani a wannan layin ka ajiye tsarin addini. Jama'a mun fahimta? Suka ce zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah sai ya yafe musu. To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki, wani mai ɗaukan gulmace-gulmace, mai yaɗa magana a tsakanin mutane ya zo muku da labari akan sukar bayin Allah ko munanan maganganu akan bayin Allah, fatabayyanu, Allah ce ku binciki magana. Me yasa?
Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku shiga mutuncin mutane cikin jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku zo ku wayi gari a cikin nadama. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana ana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.